أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 23 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan 4 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma wannan shine darasinmu na 77 a cikin wannan tafsirin wannan sura ta Suratul Baqara. A gabanin fara wato karatu, muna sake nana ta jajenmu ga 'yan uwa waɗanda ibtila'in gobara ya same su na kasuwar Sabon Gari a daren Asabar da ya gabata. Muna roƙon Allah ta'ala ya mayar musu da mafi alkhairin abin da suka rasa. Ubangiji ta'ala ya sanya wannan ya zama sanadiyar ɗaukaka gare su duniya da lahira, kuma Allah ta'ala ya kinsa musu haƙuri da juriya da mai da al'amarinsu zuwa ga Allah. Akwai ɗan tambihi da nake so na yi dangane da wannan. Mun yi magana a huɗu ba a yau, to amma babu laifi mu sake maimaita koda kaɗan ne daga cikin abubuwan da muka ambata a huɗu ba da ya shafi wannan ibtila'i. Wato shi mumini har kullum akwai fiqhul masa'ib, to yana da wani ilimi dangane da kowace irin musiba da ta same shi. Akwai bambanci tsakanin mumini wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, ya yi imani da abin da Allah ta'ala ya aiko annabawansa da shi, da wanda ba mumini ba, yayin da wani abu na masiba ko wani abu na ibtila'i zai same shi. To ishara zan yi kaɗan zuwa ga abin da ya shafi fiqhul masa'ib, inda wata musiba ta samu ga bawa mumini. Na farko dai, wajibi ne kowane mumini ya yi imani da cewa duk abin da zai same shi kaddara ce ta Ubangiji. Ubangiji ta'ala ya riga ya rubuta wannan. Babu wani abu da zai same ka na musiba face Ubangiji ta'ala ya riga ya rubuta wannan, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa: ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ubangiji ta'ala ya ce babu wata musiba da za ta faru a doron ƙasa ko kuma ga kawunanku illa fi kitab, face tana rubuce a cikin Lauhil Mahfuz. Ubangiji ya riga ya rubuta ta min qabli an nabra'aha, tun gabanin, Allah ce tun gabanin mu halicce ta, wato mu aiwatar da ita, tun kafin wakanar ta, Ubangiji ta'ala ya riga ya rubuta ta. To wannan a gurin Allah abu ne mai sauƙi, ko da kuwa hankulanmu da tunaninmu ba zai kai ga wannan da wuri ba. To a gurin Allah ta'ala wani abu ne mai sauƙi. Wannan ya shafi dukkan wani ibtila'i, don ibtila'i, aka ce ibtila'i a harshen shari'a, ba wai ana nufin wani bala'i ba da muke faɗa da Hausa. Yana iya zama ibtila'i ne da alkhairi, yana iya zama ibtila'i ne da sharri, kamar da Allah ta'ala ce: wa nablukum bisharri wal khairi fitna.
Ubangiji yakan jarrabu bawansa da abin da yake alkhairi ne, to ya bashi dukiya ya ga yaya zai yi da wannan dukiya, ya bashi maɗuɗiyar dukiya ya ga yaya zai yi, zai bi Allah a cikinta ko ba zai bi ba, wannan jarrabawa ce. Ya bashi mulki ya ga yaya zai riƙe wannan mulki da adalci ko kuwa zai zalunci a cikinsa, wannan jarrabawa ce. Saboda haka ibtila'i ba wai ana nufin ko da yaushe sai ya kasance wani abin ki ba sannan zai kira shi ibtila'i. To ko menene Ubangiji ta'ala ya riga ya rubuta shi, ya riga ya wanzar da shi a cikin littafinsa tun kafin faruwarsa, kuma wani abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Ubangiji ya yi haka ne yake cewa likaila ta'sau ala ma fatakum, dan kada ku yi bakin ciki, ku ji damuwa kan abin da kuka rasa, abin da kuke ƙoƙarin ko hankoran ku samu sannan kuma kuka zo kuka rasa. To idan kun san cewa Ubangiji ta'ala ne ya riga ya rubuta wannan ba za ku samu ba, to hankalinku zai kwanta, ku san cewa to daman can ba rabonku ba ne. Saboda haka ba za ku sa damuwa da bakin ciki a cikin zuciyarku ba. Wala tafrahu bima atakum, sannan abin da Allah ya baku na ni'ima na alkhairi ba zai sa ku riƙa farin cikin girman kai ba, kuna fariya, kuna ganin kamar da ƙarfinku ne ko da dabarar ku ta sa kuka samu. A'a, za ku fahimci cewa duk abin da kuke ciki na ni'ima daga Allah ne. Ma bikum min ni'matin fa min Allah. Za ku fahimci cewa Allah ta'ala shi ya muku wannan, sai haka sai ku gode masa. Idan kuma abu ne na jarraba, sai ku san cewa Ubangiji ta'ala shi ne ya jarrabe bawansa da wannan, kuma babu yadda bawa zai iya turewa kansa wannan. To wannan abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kowane mumini ya zama yana jin wannan. Akwai hadisi da ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Abu Dawud da Ibn Hibban sun ruwaito shi, hadisin Ibn Dailami, wanda yake cewa ya tambayi, ya samu Ubay ibn Ka'ab radiyallahu ta'ala anhu, yake ce masa: ya Abal Munzir, ina jin wani abu dangane da kaddara a cikin raina, don haka ka bani wani abu na ilimi wanda zai tafiyar min da wannan abin da nake ji. To shine sai Ubay ibn Ka'ab yake ce masa: law anna Allah azzaba ahla samawatihi wa ahla ardihi la azabahum wa huwa ghayru zalimin lahum, walau rahimahum lakanat rahmatuhu khayran min a'malihim. Ce walau anfaqta جبل أحد ذهبا في سبيل الله ما قبله الله منك حتى تؤمن بالقدر وتعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك. Ubay ibn Ka'ab yake ce masa da Allah ta'ala zai azabta waɗanda suke sama, wato gaba ɗaya halittunsa da suke cikin sammai da halittunsa da suke cikin wato ƙasa, da Ubangiji ta'ala zai musu azaba gaba ɗayansu, la'azzabahum wa huwa ghairu zalimin lahum, da ya kasance azabar da zai musu ba zalunta sai ba. Haka nan walau rahimahum lakanat rahmatuhu khairan lahum min a'malihim, da kuma zai ji kansu yayi musu rahama, to rahama za ta zan tafi ayyukan da suka yi, wato kar su ɗauka ayyukan su ne yasa suka Allah ya ji kansu, a'a, rahamar Ubangiji tafi ƙarfin wannan. Sannan ya ce da shi, kuma ka sani da zaka ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari fi sabilillah, wato kayi dan Allah, ka bayar dan Allah, to ya ce Allah ta'ala ba zai karɓi wannan daga wajenka ba sai ka yi imani da ƙaddara, sai ka yadda da cewa abin da ya same ka, ma asabaka lam yakun li yukhti'aka, abin da duk ya same ka daman ba zai kuskure maka ba, abin da kuma ya kuskure maka to daman ba zai same ka ba. Yace walau mutta ala ghairi zalika la dakhalta an-nar, kuma da zaka mutu baka yadda da haka ba, baka yadda cewa abin da duk ya same ka daga Allah ba ne, abin da kuma ya kuskure maka daga Allah ne ba, to zaka shiga wuta. Ibn Dailami yake cewa sai na zo na samu Huzaifa ibn al-Yaman, nake gaya masa, na tambaye shi irin wannan tambayar, sai ya gaya min irin wannan shi ma. Haka nan na samu Abdullahi ibn Mas'ud, shi ma na tambaye shi, shi ma sai ya faɗa min irin wannan maganar. Na kuma haɗuwa da Zaid ibn Thabit, shi ma sai ya gaya min, fa haddathani anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam mithla zalika, shi ma sai ya gaya min cewa daga annabi sallallahu alaihi wasallam suka ji wannan. Saboda haka hadisi ne marfu'i na annabi sallallahu alaihi wa sallama. Abu na biyu, mumini dole idan wani abu ya same shi na rashin na mara daɗi, to ya yi haƙuri, ya riƙa addu'a Allah ta'ala ya bayar masa da mafi alkhairin abin da ya rasa. Ubangiji ta'ala ya ba mu wannan tarbiya a inda yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, cewa bashiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun.
Ubangiji ta'ala ya ce kuma lalle za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro da kuma yunwa da ainihin rashe-rashen dukiyoyi da rayuka da amfanin gona, amma ka yi albishir ga waɗanda suke masu haƙuri, waɗanda idan wani abu na musiba ya same su za su ce inna lillahi, mu ga Allah muke, mu ga Allah muke, ma'ana mu halittar Allah ne, bayansa ne, mulkinsa ne, yana yin abin da ya ga dama da mu. Shine ma'anar inna lillah, wato mu halittarsa ne, bayansa ne, mulkinsa ne, abin da ya ga dama zai yi da mu. Shine abin da kake cewa in ka ce inna lillah wa inna ilaihi raji'un, wato inna lillahi khalqan wa mulkan wa abidan, wa inna ilaihi raji'un, kuma dukkaninmu gare shi za mu koma. Saboda haka duk abin da muka samu da abin da muka rasa dai ƙarshe dai za mu koma ne gare shi gaba ɗaya. Akwai tambihi da wasu da yawa daga cikin mutane su ce wa inna ilaihi raji'una, babu haka yake alqur'ani ba, inna ilaihi raji'un, babu shadda akan wannan ra'un din. Sannan Ubangiji ta'ala yana cewa wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wa nabluwa akhbarakum as-sabirina minkum wa nabluwa akhbarakum. Ya sabirina mujahidin mujahidina minkum, na'am, was-sabirina wa na'lam wa nabluwa akhbarakum. Ubangiji ta'ala yana cewa kuma za mu jarrabe ku har sai mun san waɗanda suke masu jihadi daga cikinku, mun kuma san masu haƙuri, sannan kuma za mu binciki halayenku. To duk waɗannan suna nuna maka dole ne ka yi imani da cewa Ubangiji ta'ala shi ne mai ƙaddara komai. Sannan kuma mutum ya zama mai addu'a da haƙuri da juriya da addu'a. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Ummu Salama, Ummul Mu'minina radiyallahu ta'ala anha, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma min abdin tusibuhu musibatun fa yaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha illa ajarahu Allah wa akhlafahu khairan minha. Tace na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa babu wani bawa da wata musiba za ta sauka gare shi sannan ya buɗi baki ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ce Allah ka bani lada bisa ga wannan musibar da ta same ni, sannan kuma ka ainihin bani, wato ka musanya min da mafi alkhairin abin da na rasa. Annabi ya ce face Allah ta'ala ya bashi lada kuma ya musanya masa da mafi alkhairin abin da ya rasa. Ta ce yayin da Abu Salama mijinta na farko ya rasu, sai take ganin wane ne zai zama kamar shi, saboda irin yadda ta yi zama abin nan da shi, ta ga ibadarsa, ta ga tsoron Allahnsa da kyautatawarsa, sai take ganin anya ko za ta samu miji kamar sa. Ta tuna wannan maganar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta faɗa abin da ya faɗa, ta ce sai gashi Allah ta'ala fa akhlafa li Allahu khairan minhu zaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ta'ala ya bani wanda ya fi shi, wanda shine manzo sallallahu alaihi wa sallama. Akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Mahmud ibn Labid, wanda sanadinsa mai kyau ne, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza ahabba Allahu qauman ibtalahum, idza ahabba Allahu qauman ibtalahum faman sabara falahu as-sabru wa man jaza'a falahu al-jaza'. Idan Allah ta'ala ya so bayi, ya so su mutane, sai ya jarrabe su. Wanda ya haƙuri ya jure sai ya samu ladan haƙuri, inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sai Ubangiji ta'ala ya bashi ladan haƙuri ba tare da wato lissafi ba. Cewa man jaza'a falahu al-jaza, wanda kuma yayi taraki to shikenan sai ya tafi da rakinsa. To kaga akwai matsala ga wanda Allah ta'ala zai jarraba amma kuma ya kasa danna zuciyarsa, ya zama yana faɗar wasu maganganu marasa daɗin ji, sai ya zama wannan shine nasibinsa a cikin wannan jarraba. Sana abu na uku, komawa zuwa ga Allah ta'ala. To ya koma zuwa ga Ubangiji ta'ala ta hanyar tuba da yawan istighfari daga laifuffuka. Ubangiji ta'ala ya umarce mu da yawaita istighfari wanda zai taimaka wajen ya samar mana da rayuwa mai kyau a doron ƙasa, mu samu walwala, mu samu abin da muke so. Ubangiji ta'ala yana cewa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Yace ku nemi gafarar Ubangijinku sannan ku tuba zuwa gare shi. Yumatti'ukum mata'an hasanan, zai jiyar da ku daɗi, wato zai jiyar da ku wato rayuwa mai daɗi ila ajalin musamma, har zuwa lokacin da Allah ta'ala yanke muku na ajali. Sannan kuma kowane mai falala Ubangiji ta'ala ya bashi falalarsa. Haka nan Annabi Hud alayhi salam yana gaya wa mutanensa ya ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi Yursilis samaa alaikum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tawallaw mujrimin. Yace ya ku mutane na, ku nemi gafarar Ubangijinku, sannan ku tuba zuwa gare shi. Idan kuka yi haka, yursilis samaa alaikum midrara, zai ainihin sako muku da ruwan sama mamako, wato za ku samu amfanin ruwan sama. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, kuma zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku. Idan kuna da abin da kuke da shi na ƙarfin dukiya ko ƙarfin mulki ko ƙarfin 'ya'ya ko ma menene, Ubangiji sai ƙara muku akan wannan. Cewa la tatawallaw mujrimin, kada ku juya baya kuna masu laifi ga Allah ta'ala. Haka nan Annabi Salih alaihi salam shi ma ga mutanansa ce huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Yace shine Allah ta'ala wanda ya ƙirƙiri halittar ku, asalin halittar ku daga ƙasa, sannan kuma ya aje ku a cikinta domin ku raya ta. Don haka ku nemi gafararsa, ku tuba zuwa gare shi, lalle Ubangiji na dab kusa yake da ku, sannan yana ansa addu'ar ku. Annabi Nuhu alaihi salam shi ma yana cewa faqul astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wato yake cewa mutanansa ku nemi gafarar Ubangijinku, domin shi mai yawan wato gafara ne, zai saukar muku da ruwa, zai saukar muku da ruwa ma mako. Yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin, zai kare ku da dukiya, zai kare ku da 'ya'ya. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, kuma zai samar muku da gonaki da kuma ƙoramu. To wajibi ya bawa yawaita istighfari da komawa ga Allah da tuba zuwa gare shi. Sannan abu na huɗu, mu sani cewa ita musiba da Allah ta'ala yake jarrabar mumini da ita, bawan mumini, yayin da Allah ya jarrabe shi da wata musiba, to wannan musiba za ta kankare masa wato laifuffukansa, sannan kuma za ta ɗaga matsayinsa a gurin Allah, matuƙar dai zai yi haƙuri ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah ta'ala. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Suhaib ar-Rumi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair, in asabathu sarra'u shakar fa kana khairan lahu, in asabathu dharra sabara fa kana khairan lahu, wa laysa dhalika li mu'min. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amarin mumini yana da ban mamaki, yayin da wani abu na farin ciki mai daɗi ya same shi sai ya yi wa Allah godiya, wannan ya zama masa alkhairi, domin Ubangiji zai ƙara masa. Haka nan idan wani abu ya same shi mara daɗi sai kuma ya haƙuri ya jure, nan ma ya zama masa alkhairi. Annabi ya ce to babu wanda yake samun wannan sai mumini. A hadisi ya tabbata a cikin Muwatta na Imam Malik da kuma Sahih Bukhari, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan, man yuridillahu bihi khairan yusib minhu, man yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Wanda duk Allah ya nufe shi da alkhairi sai ya jarrabe shi da wata musiba. To Allah in ya jarrabe bawansa da alkhairi, yana son ya ga ya cimma wannan alkhairi, to yana iya jarrabarsa da wata musiba. Hadisin Abu Ya'la da Ibn Hibban suna ƙara fassara wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma hadisin Abu Huraira ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa innar rajul la yakunu lahu inda Allahi manzila, la yakunu lahu inda Allahi almanzila, fama yablughuha bi'amalin fama yazalu yabtalihi bima yakrah hatta yuballighuhu iyaha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wato zai iya kasancewa bawa yana da wani matsayi babba a gurin Allah. Akwai wani matsayi da bawa da Allah ta'ala yake so bawan sai ya kai, to kuma aikin bawan nan ba zai kai shi wannan matsayin ba. Fama yablughuha bi'amalin, aikin sa ba zai kai shi wannan matsayin ba, Allah kuma yana son ya ga ya kai matsayin wannan. To fama yazalu yabtalihi bima yakrah, sai Allah ya tajarraba sa da abin da baya da daɗi, tajarraba sa da abubuwa marasa daɗi, hatta yuballighahu iyaha, har sai ya kai shi wannan matsayin. Hadisin Imam Ahmad da Abi Dawud yana ƙara fito da wannan fili, hadisin Muhammad ibn Khalid an abihi an jaddihi an annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal abda idza sabaqat lahu min Allah manzila falam yablughaha bi'amalin ibtalahu Allah fi jasadihi aw malihi aw fi waladihi thumma sabara ala dhalika hatta yuballighahu almanzilata allati sabaqat lahu min Allah azza wa jalla. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa bawa idan Allah ta'ala ya riga ya rubuta masa wani matsayi wanda yake so ya kai, kuma aikinsa ba zai kai shi ba, sai Ubangiji ta'ala ya jarrabe shi a jikinsa ko a dukiyarsa ko kuma a 'ya'yansa, Sannan kuma ya ba ya kinsa masa haƙuri, ya yi haƙuri, ya jure har Ubangiji Ta'ala ya kai shi wannan matsayin da Ubangiji Ta'ala ya so masa wannan matsayin. Akwai hadisi sahihi, yana cikin sahihaini Bukhari da Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri da Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ma yusibu al-mu'min min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adhan wala ghammin hatta ash-shawkatu yushakuha illa kaffara Allahu biha min khataya. Wato babu wani abu da zai samu mumini na wahala ko na rashin lafiya ko na damuwa ko na bakin ciki ko wata cuta ko wani tashin hankali. Annabi ya ce hatta shaukatu yushaku, har kai da zai iya takawa a lokacin da yake tafiya, ce face Allah ta'ala ya kankare masa laifinsa da dalilin wannan. A ruwayar Muslim, annabi ya ce illa rafa'ahu Allahu biha daraja wa hatta anhu biha khati'a. Face Allah ta'ala ya ɗaukaka darajarsa da wannan, ya kuma kankare masa laifuffukansu da wannan. Abu na biyar, wajibi ne kowane mumini ya sani cewa abin da zai samu bawa na musiba a cikin dukiyarsa ko 'ya'yansa ko a jikinsa, Ubangiji ta'ala na iya yin wannan ga bawa, ko da ko bawan ya kasance mai tsoron Allah ne, mumini ne, mai biyayya, mai bayar da haƙƙin Allah. Wato kasancewarsa salihi, mutumin kirki, baya hana Ubangiji ta'ala ya jarrabe shi. Idan mun san da cewa Allah ta'ala ya jarrabe annabawa, ya jarrabe salihan bayinsa da musibu daban-daban, ba wai dan wato tawayarsu ko da kasarsu ko aibinsu ba ko gajiyawarsu. A'a, Ubangiji ta'ala yana yin abin da ya ga dama saboda wata hikima da ya bar wa kansa sani. Allah ya jarrabi Annabi Nuhu alaihi salam, ɗansa ya zama kafir, yana ji yana gani ɗansa ya halaka. Wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Qala la 'asima al-yawma min amri Allahi illa man rahim. Fahala bainahuma al-mawju fa kana min al-mughraqin. Yana ji yana gani, yana ganin ɗansa yana zo ka shigo, zo ka shigo, amma ina, Allah ta'ala ya riga ya so jarrabarsa da wannan, da hatta sa bayan abin ya riƙa kukawa, ya Allah kai haka, gashi kuma ɗana yana daga cikin. Sannan Allah ta'ala ya gaya masa hikimar da ta sa ya haka. Allah ta'ala ya jarrabi Annabi Ibrahim alayhi salam, yana ji yana gani mahaifinsa haka zai zo a ranar gobe kiyama a kama shi a zifa cikin wuta, yana ji yana gani. Allah yana gaya mana: ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahim la'awwahun halim. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya jarrabe shi da wannan, duk da cewa yana ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul, ba ma wannan ba, ɗaya ne daga cikin, wato shine Khalilur Rahman, wato shine ke da matakin khulla bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma Allah ya jarrabe shi da wannan, ya jarrabe Annabi Nuh da Annabi Lut da ha'incin matansu guda biyu, suka kasance cikin waɗanda suke tare da kafirai suna kuma taimakawa kafiran. Ubangiji ta'ala ce: wa daraba Allahu mathalan lil ladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdayn min ibadina salihayn fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Kaga Allah ya ce wa kanata tahta abdayn min ibadina salihain. Sala wato kirkin Annabi Nuhu da Annabi Lut bai hana Allah ta'ala ya jarrabe su ta hanyar waɗannan matan nasu guda biyu ba. Annabi Ayyub alayhi salam da ya shekara 17 cikin rashin lafiya, ya rasa dukiyarsa. Kafin rashin lafiyar ta same shi mutum ne mai dukiya da iyali, amma Allah ta'ala ya jarrabe shi tsawon shekara 17 yana cikin rashin lafiya, ga shi dukiyarsa tana ta karewa, jama'a ana ta guje masa, ya rasa iyalansa. Allah ta'ala cikin lokaci kankani ya karɓi addu'arsa, ya dawo masa da abin da ya rasa, ya ma ninninka masa. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil 'abidin. Ubangiji ta'ala ya ce muka dawo masa da iyalansa ninkin, muka ninka masa. Kuma haka nan Allah ta'ala ya bashi dukiya, ya kasance in yana yin wanka, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari, jaradun bin zahab, wato abin nan fara ta zinari take zuba a jikinsa, ya riƙa sawa yana tara abin nan ɗinsa, zaninsa yana kwasa, a ce kai ma Ayyuba, ya ce to waye baya son rahamar ka ya Ubangiji? Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ninninka masa abin da ya rasa. Annabi Ayyub yana daga cikin annabawa masu wadata da Allah ta'ala ya wadata su da arziki.
A hadisi sahihi yana na a cikin Jami'ut Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama: ya Rasulullahi, ayyun nasi ashaddu bala'an? Annabi ya ce: al-anbiya, thumma al-amthalu fal-amthal, yubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi, fa in kana dinuhu sulban shadda bala'uhu, wa in kana fi dinihi riqqa ibtalahu Allahu ala hasabi dinihi, فما يبرح البلاء بالعبد حتى يمشي على الأرض وما عليه خطيئة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aka tambaye shi su waye suka fi shiga bala'i, wato Allah yake jarraba su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-anbiya, su ne annabawa, thumma al-amsal, sannan wanda suka fi kusanta, wato kwatanta ayyukan annabawa, sannan kuma waɗanda suke biye musu. Allah, annabi ya ce yubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi, ana jarraba mutum gwargwadon addininsa. Idan ya kasance addininsa mai ƙarfi ne, to sai Ubangiji ta'ala ya tsananta jarraba a kansa. Idan kuma ya zama na addininsa akwai rakwa-rakwa, ba ƙarfi, sai Ubangiji ta'ala ya jarrabe shi gwargwadon addininsa. Allahumma la tabtalina fa inna du'afa. Allah kakka jarrabe mu, muna da rauni. Fama yabrahu al-bala'u bil 'abdi hatta yamshi 'ala al-ardi wa laysa alayhi khati'a. Nabi ya ce bala'i ba zai gushe ba, jarraba ba za ta gushe gabawa har sai ya zo yana tafiya a doron ƙasa babu laifi ko ɗaya tare da shi. Hadisai akan wannan suna da yawa. Sannan abu na shida, mu sani cewa Allah ta'ala yana jarrabar al'umma da laifuffukan da zunuban wasu daga cikin al'umma. Wato ba sharaɗi ba ne sai kowa ya yi laifi sannan jarrabar ta zo za ta haɗa kowa da kowa. Akan iya samun wasu kaɗan su yi laifi, amma in jarrabar ta zo ta game kowa da kowa. Mun ga dai abin da ya faru da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam a ranar Uhud, a yaƙin Uhud. Wasu ne daga cikinsu suka saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Su ma mutane 50 ɗin ba duka ne suka saba, mutum 40 ne, mutum 10 sun tsaya ba su bar inda Annabi ya aje su ba. To amma wannan sabawar da Allah ya ce fa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, wannan sabawar da suka yi sai ta sa Allah ta'ala ya jarrabe su gaba ɗaya, sai aka samu hazima, aka kashe wasu da yawa. Wasu ba da aka kashe da yawa daga cikin su ba sa cikin waɗanda su suka yi laifin. Sayyidina Hamza ba a kashe shi a lokacin ba, yana cikin wanda suka yi, baya ciki. Mus'ab ibn Umair an kashe shi, baya ciki. So da yawa aka yi ta abin hakan ya faru gare su tare da cewa ba su suka yi laifi ba. Don haka mu sani cewa wasu na iya yin laifi, amma idan wani abu ya zo na azaba ta Ubangiji ko uquba ta Ubangiji, takan hada da wanda ba bai yi ba. Awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin ce fa min nafsik. Ba kuma lalle ba ne kan mu ɗauka kuma lalle ne wanda ya jawo ta, kamar yadda Bahaushe yake cewa tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa yake doka. To a shari'ance ba lalle haka ba ne, zai iya jawo ruwan kuma ya daki wani, shi bai doke shi ba. Babu wani abin da yake nuna cewa waɗannan da suka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk an kashe su a gurin, amma kuma an kashe wasu wanda ba su suka yi laifin ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana da wata hikimar da ya bari ya sanya a cikin wannan. To haka ya kamata mu san wannan, kada idan wani ibtila'i ya faru ka riƙa ganin wanda aka jarraba, ka riƙa ganin kamar wato shi wani mai laifi ne ko yayi wa wani Allah laifi, shi yasa Allah ya masa abin da ya masa. A'a, ana samun kamar yadda Bahaushe yake cewa yake ɗaya shi ka gabata miya. Saboda haka ai samun laifin mutum ɗaya kuma Allah ta'ala ya jarrabi. Hadisin Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu yana cikin Musnad Imam Ahmad da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna an-nasa idza ra'aw adh-dhalima wa lam ya'khudhu ala yadayhi aw shaka an ya'ummahum Allah bi iqabin min indihi. Idan mutane suka ga azzalimi yana zalunci, suka ki kame hannunsa, suka ki riƙe shi su hana shi zalunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi kusa Ubangiji ta'ala ya saukar musu da ukubar da za ta haɗe su gaba ɗaya. Kuma kun san hadisin Safina, hadisin Nu'man ibn Bashir da yana cikin Sahih al-Bukhari, wanda mutanen da suka shiga, Annabi ya yi misali da wanda suke tsaye wajen bin dokokin Allah da kuma waɗanda suke saba wa dokokin Allah, ce kamar mutane da suka shiga cikin jirgin ruwa, wasu a sama wasu a ƙasa. Idan na ƙasa za su ɗebi ruwa sai sun hau sama, sun je sun tsatsallaka na sama su ɗiba, sai suke ba da wato sai suke ba wa junansu shawara cewa to maimakon ko da yaushe za mu ɗebi ruwa sai mun hawo saman nan muna tattaka ku, me zai hana mu yi huda a ƙasa, da zama da kawai daga ƙasa kawai mu yi rami Mu huda jirgin, mu riƙa tsotsar ruwanmu daga ƙasa, ba sai mun hawo sama ba. Annabi ya ce to in suka ƙyale su suka huda, duka za su halaka, ba wai na ƙasan kawai zai halaka ba. To ya kamata mu fahimci wannan. Sannan abu na ƙarshe, kira ne zuwa ga gwamnatoci, wato gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da sauran ma gwamnatoci makota da kuma kamfanoni da kuma manya-manyan masu arziki, cewa su taimaka wa 'yan uwansu da wannan abu ya shafa, musamman ma waɗanda suke da ɗan ƙaramin jari, waɗanda wani shi kenan ya durƙushe, in ba an samu an taimaka masa ba, watakila shi kenan zai koma cikin tagayyara. Muna fatan su dube su, su taimaka musu da abin da ya samu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisin Muslim da ashabu sunan guda hudun gaba ɗaya sun ruwaito shi, hadisin Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, ومن ستر مؤمنا في الدنيا ستره الله في الدنيا والآخرة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya yaye ma wani mumini damuwarsa, to shi ma Allah zai yaye masa damuwarsa ta ranar gobe kiyama. San kuma cewa babu wata damuwa da ta kai damuwar ranar gobe kiyama. To in ka yaye wa dan uwanka nan wata damuwarsa, ka sa masa farin ciki a zuciyarsa, to kai ma Ubangiji ta'ala zai yi maka wannan ranar gobe kiyama. Ce haka nan wanda duk ya rufa wa mumini asiri, to shi ma Allah ta'ala zai rufa masa asiri duniya da lahira. Wanda ya sauƙaƙa wa wanda yake cikin matsatsi, shi ma Allah ta'ala zai sauƙaƙa masa duniya da lahira. Annabi ya ce: wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa nan shi ma yana cikin taimakon dan uwansa bawa. Saboda haka a taimaka da abin da za a iya wajen a ceto 'yan uwa waɗanda wannan ibtila'i ya shafe su. Akwai abubuwa da ya kamata a faɗa da yawa, to amma ko wannan muka ji, insha Allahu zai za wa mutane, wato zai ba wa mutane hasken yadda kowane mumini ya shiga jarraba to ya tuno waɗannan abubuwa, ya sani cewa ba wai kawai tsana ce ta sa Allah ya masa haka ba. Don za ka ga akwai waɗanda suna da raunin tauhidi da raunin ilimi da jahilci, wani sai ka ga yana Allah mai nayi, ni Allah mai nayi, na yi kaza, na yi kaza, amma Allah ka yi min haka. Wato kai ka ce wato shi ya riga ya fanshi kansa, Ubangiji ta'ala ba zai masa abinda. Idan annabawa da salihai da mutanen kirki Allah ya jarrabe su, ba wanda Allah ba zai jarrabe shi ba. Saboda haka ka yi kalma mai daɗi, ka faɗi abinda Allah ya koyar da kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka ga sakamako daga Ubangiji. Ka roki Allah ta'ala ya mayar maka da mafi alkhairi da ka rasa, kuma Allah ta'ala ya sanya wannan ya zama sanadiyar ɗaukakanka. Allah ta'ala ya kiyaye gaba. Bismillah. Wa qalu ittakhadha Allah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون.
Badi'us sama.
بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah ta'ala ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada, kuma sun ce Allah ta'ala ya riƙi ɗa. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Bal, ba haka abin yake ba, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, abin da yake sammai da abin da yake cikin ƙasa duk mulkin sa ne, duk bayin sa ne, duk nashi ne. Kullun lahu qanitun, kuma dukkanin su masu da'a ne, masu kaskantar da kai ne gare shi. Badi'us samawati wal ardi shine wanda ya kirkiri halittar sammai da ƙasa. Wa idza qada amran, kuma idan ya zartar da wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu, kadai abin da yake ce masa kasance, sai wannan abin ya kasance. Ubangiji ta'ala ya dawo ya hada waɗannan firak guda uku, waɗannan ƙungiyoyi guda uku da Allah ta'ala ya gaya mana su, inda ya hada mana su a baya: ma waddu allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunazzila alaykum min khairin min rabbikum. Wato Ubangiji ta'ala ya haɗa su a cikin waccan aya da yake cewa ma yawaddu allazina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina, waɗanda suke ahlul kitabi da waɗanda suke mushrikai ba sa wato Ƙaunar su ga cewa an saukar muku da wani alkhairi daga Ubangijinku. Nazzala alaikum min khairin min rabbikum, an saukar muku da wani abu na alkhairi daga Ubangijinku. Ubangiji ya haɗa su a waccan aya, to anan ma Ubangiji ta'ala sai ya kuma haɗa su bisa wata aƙida da suka yi tarayya a cikinta, na cewa Allah ta'ala yana da ɗa. Yahudawa sun ce Uzairu ibn Allah, Uzairu ɗan Allah ne. Nasara sun ce Almasihu ibn Allah, Isa Almasihu ɗan Allah ne. Mushrikai sun ce almala'ikatu banatullah, mala'iku ‘'ya'yan Allah ne mata. Wa qalatul yahudu Uzairu ibn Allah, wa qalat an-nasara Almasihu ibn Allah, dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Allah ta'ala ya ce Yahudu sun ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara su kuma sun ce Almasihu ɗan Allah ne. Allah ya ce wannan magana su ce suke faɗa da bakinsu, suna kwaikwayon maganar waɗanda suka kafirta a gabaninsu. Allah ya la'ance su, anna yufakuna, ina ake karkatar da su ba sa gane gaskiya. Game da Nasara Allah ta'ala ce wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Ubangiji ta'ala ya faɗa dangane da Nasara ce Allah ta'ala ya saukarwa da annabinsa littafi domin ya yi gargaɗi ga waɗanda suka ce ittakhadha Allahu waladan, Ubangiji ya riƙi ɗa, ba su da wani ilimi na hujja dangane da wannan, hakanan iyayensu ma ba su da shi. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, wannan kalma da take fitowa daga bakin su kalma ce da ta girmama, munin ta yayi girma. In yaquluna illa kadhiba, ba komai suke faɗa ba face ƙarya. Da ayoyi da dama waɗanda suka yi magana akan Nasara da suke jingina wa Allah ɗa, hakanan mushrikai Allah ta'ala yake cewa fastaftihim ala rabbikal banatu wa lahumul banun am khalaqna al mala'ikata inathan wa hum shahidun ala innahum min ifkihim la yaquluna walada Allah wa innahum lakadhibun astafa al banati ala al banin ma lakum kayfa tahkumuna afala tadhakkarun. Allah ta'ala ya ce ka tambaye su ali rabbikal banatu, yanzu shin ubangijin ka sai ya riki 'ya'ya mata, wa lahumul banun, su kuma su riƙe 'ya'ya maza? Am khalaqnal mala'ikata inathan, ko kuma mun halicci mala'iku a sigar mata, wahum shahiduna, suna tsaye suna gani, sanda aka yi su suka ga ashe mata ne ma mala'iku, har suke cewa mala'iku mata ne 'ya'yan Allah. Allah ce ala tabbas innahum min ifkihim la yaqulun, saboda ƙaryarsu, wato ƙagensu da ƙaryarsu, har ma suna cewa waladallah, Allah ya haifi ɗa, wa innahum lakazibun, lalle su maƙaryata ne. Astafa albanati ala Albani, shi ya zaɓi maza mata, shi ya ba ku maza. Malakum kaifa tahkumun, me ya same ku kuke irin wannan hukunci? Allah ce afala tadhakkaruna, ba za ku azantu ba. To saboda haka zamu ga Yahudu, Nasara, mushrikuna dukkaninsu sun yi tarayya wajen jingina wa Allah haihuwa, cewa yana da 'ya'ya ko yana da ɗa. Shine Allah ta'ala ce wa qalu, saboda kaga zamiri anan yana koma zuwa gare su gaba ɗaya. Ittakhadha Allahu walada, Allah ya riƙi ɗa, wato ya zaɓi ya zama yana da ɗa, ko ya samu wanda ya maida shi ɗa, wanda wannan shine abin da suke faɗa na ƙarya, cewa Ubangiji ta'ala ya buƙaci sai ya samu ɗa, ko ya yi sha'awar ya samu ɗa, kamar yadda wani daga cikin halitta yakan yi sha'awar ya samu ɗa saboda ya taimaka masa. Ubangiji ta'ala ya musu raddi akan wannan ƙaryar da suka yi ta fuskoki guda shida a cikin waɗannan ayoyi guda biyu. A cikin waɗannan ayoyi guda biyu akwai fuskokin raddi akan wannan magana har guda shida. Fuska ta farko, subhanahu, ce ya Allah ta'ala ya tsarkaka, wato Ubangiji ya tsarkaka ya zama yana da ɗa. Don me? Domin Ubangiji ta'ala mawadaci ne da zatinsa, ya wadatu da zatinsa ga barin dukkan halittunsa, kuma Ubangiji ta'ala shine mamallakin dukkan halittu. Wannan yana nuna cewa haihuwa wani abu ne wanda yake na nakasa in aka jingina ta zuwa ga Allah ta'ala, duk da cewa a wajen wani kowane irin mahaluki kamala ce, amma a gurin Allah ta'ala nakasa ce. Shi ma mahalukin da take kamala a wajensa, dalilin da yasa ta zama kamala a gurinsa saboda za ta toshe masa wata nakasa ne, za ta toshe masa wata buƙata ne. Yana da wato gajiyawa, akwai sanda zai zo ya gajiya, saboda haka ba zai iya wa kansa abin da ya saba yi ba, don haka yana buƙatar wanda zai tallafa masa. Kaga wannan nakasa ce, idan ya samu ɗa kamar ya samu abin da zai cike masa wannan nakasa. Yana da buƙatuwa, wannan buƙatuwar za ta sa shi ya nemi ya samu ɗa domin ya toshe masa ita. Kaga ita ba wannan.
Nakasa ce. Yana so ko da bayan ransa sunansa ya ci gaba da wanzuwa, a riƙa cewa wane dan wane ko daga zuriyar wane, yana da buƙatuwar wani saboda mai gushewa ne shi. To duk waɗannan abubuwa Ubangiji ta'ala ya tsarkaka gabarinsu. Ashe kaga shi bawa da aka jingina masa, in aka jingina masa haihuwa, a ce wannan kamala ce saboda nakasar da take tare da shi. Ubangiji kuma ba ya da wata nakasa, ba ya da wata buƙata, saboda haka shi jingina masa haihuwa shine jingina masa nakasa. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya tsarkake kansa, ya ce subhana, shi ya tsarkaka. Saboda ya tsarkaka daga dukkan wani aibi, ya tsarkaka daga dukkan wata tawaya, ya tsarkaka daga dukkan wata nakasa, sannan ba shi da wata buƙata. Kaga wannan raddi ne. Yayin da kuka jingina wa Allah ɗa, to ba ku tsarkake shi ba, ko kuma kuna da awar cewa masu ibada ne, masu girmama Allah, da kun jingina masa ɗa, to wannan tasbihi babu shi, ba ku yi shi ba, ba ku tsarkake Allah ba. Wannan fuska ta farko kenan. Fuska ta biyu, ballahu ma fi samawati wal ard. Bal bar wannan magana da kuke faɗa maganar banza ce. Lahu ma fi samawati wa ma fi wal ardi, lahu ma fi samawati wal ard, abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa duk mulkin sa ne. To dan ya kasance abin da yake cikin sammai da wanda yake ƙasa duk mulkin sa ne, to wannan yana kore ya zama Allah ta'ala yana da ɗa, domin li'anna walad ba'dul walidi, ɗa wani ɓangare ne na ubansa, kuma abokin tarayyarsa ne. Ɗa abokin tarayyar ubansa ne, wani ɓangare ne nashi. Saboda haka kaga ba zai zama shi ne mahaliccinsa ba. In ya zama ɗansa ne, to bai zama shi mahaliccinsa ba ne, ya zama wani juz'un ne minhu. To shi kuma Ubangiji ta'ala shi ne mahaliccin duk abin da yake ƙasa da duk abin da yake ƙasa. Kaga ashe duk abin da yake ƙasa da duk abin da yake sama ba zai taɓa zama ɗan Allah ba, tunda in ya zama ɗan Allah bai zama mahaluki ba, bai zama mahalukinsa ba, bai zama kuma bawansa ba. Don al'abu al'ibnu nadhirul abi, shi yasa wani zaka ga su ce kaga wani da ɗansa kamar an tsaga kara, babu bambanci saboda tamka yake gare shi. To ya za a yi a ce Ubangiji shi yake da sammai, shi yake da ƙasai, mulkin sa ne, kuma a ce a cikin ƙasan da samman kuma akwai wani abin da ɗansa ne? Kaga wannan ba zai yi ba. Wanda ya kore ya zama shi yake da duk abin da yake sammai da ƙasai kenan. Saboda haka al-mamluku la yakunu waladan lil maliki. Ko a shar'ance idan mutum ya mallaki ɗansa to ya zama ɗa. Wato da mutum zai ga ɗansa ana sayarwa a kasuwa a matsayin bawa, yana sayan shi ya zama ɗa, ba buƙatar a ce da shi ka ‘yanta shi. Matuƙar yana mallakarsa to automatically ya koma ɗa, saboda ba zai taɓa yiwuwa ya zama ɗansa kuma bawansa ba, ba za ta yiwu ba. To haka babu yadda za a ce ga wannan abu bawan Allah ne kuma sannan ɗan Allah ne, ba za su haɗu ba. Saboda haka Allah ta'ala shine mahalicci, duk abin da ba shi ba mahaluki ne. Saboda haka fa kaifa yakunu al-makhluq waladan lil khaliq, ba za ta yiwu ba. Saboda haka duk abin da ka gani a cikin duniya da lahira, abin da ka gani a cikin sama da ƙasa, waɗannan gaba ɗaya suna masu buƙatuwa ne zuwa ga Ubangiji ta'ala. Allah yana cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Ya ku mutane, ku ne masu tsananin buƙatuwa zuwa ga Allah. Allah ta'ala shine mai wadata wanda yake shayabo. Sannan fuska ta uku, umumu mulkihi yastalzimu ghinahu. In an ce Allah ta'ala yana da sammai da ƙasa duk nashi ne, to wannan yana nuna yana da cikakkiyar wadatuwa, ba zai buƙaci wani mai tallafa masa ba, ba zai buƙaci ɗa ba. Ballahu ma fi samawati wal ard tana raddi a gare ta fuska biyu. Na farko, kasancewar abin da yake ƙasa da sama Allah ne ya halicce shi, to ba zai taɓa zama kuma ɗansa ba. Sannan ta fuska ta biyu yana nuna Ubangiji ta'ala yana da gamamman mulki, mulkinsa ya game ko ina da ina. To tunda haka ne zai zama cikakkiyar wadata ne, ba zai buƙaci wani agaji ko taimako ba. Fuska ta huɗu, faɗarsa kullun lahu qanitun, dukkaninsu masu wato ƙasƙantar da kai ne ga Allah ta'ala. Saboda fa kullu shay'in khadi'un li sultanihi, dukkan wani abu yana ƙasƙantar da kai ne ga cikakken ikon Allah, yana mai tasbihi ne ga Ubangiji, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa sabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura.
Allah ta'ala ce tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u, sammai guda bakwai duka suna yi wa Allah tasbihi ne, suna tsarkake shi. Haka nan ƙasa duk tana tsarkake shi, wa man fihinna, da duk wanda yake cikin su. Wa in min shay'in, babu wani abu wanda hatta waɗannan da kuke shigarwa a cikin kuke kiransu ‘'ya'yan Allah, har su babu wani daga cikinsu illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi tare da godewa ubangijinsa, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba kwa fahimtar wannan tasbihin da suke yi ne. Saboda haka kaga Ubangiji ta'ala kowane abu da ka gani yana mai kunutu ne gare shi. Alqunut shine ibada, kaskantar da kai, kankanta kai gaba ga Ubangiji. Waɗanda suke zawul irada suna yi ta hanyar bauta, waɗanda ko ba masu irada tare da su ba suna yi bitakwini wal fitra, suna yi ta hanyar halittar su da Ubangiji ta'ala yayi. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. Allah ce ga Allah ne kadai waɗanda suke sammai da waɗanda suke ƙasa suke sujjada, taw'an wanda suke yi tare da yardar su, wa karhan wanda suke yi bisa tilas, wa zilaluhum hakanan inuwoyinsu gaba ɗaya su ma suna yin sujjada ga Allah. Saboda haka dukkaninsu suna miƙa wuya ne ga Ubangiji ta'ala, dukkaninsu mamlukuna ne marbubuna, dukkaninsu ababen mallaka ne, kuma Ubangiji shine ubangijinsu, babu wani wanda yake shariki, wato abokin tarayyar Ubangiji ko wanda yake tamka da Ubangiji, ballantana a samu ɗa daga cikinsu ga Allah ta'ala. Saboda haka jingina wa Allah ta'ala yana daga cikin manya-manyan shirka da ake wa Allah ta'ala, domin mushriki ya sanya wa Allah ta'ala shirka ne ga wasu daga cikin wato halittunsa, duk da cewa wani lokaci mushrikan suna itirafi, suna yadda da cewa wannan abin da suka ce da shi abokin tarayyar Ubangiji ne, shi ma yana daga cikin halittun Allah. Kamar yadda mushrikan farko idan suna dawafi sukan yi talbiya, sukan ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikun huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Wato sai amsawarka ya Allah bayan amsawarka, amsawarka babu wani abokin tarayya gare ka sai wanda yake naka ne, illa sharikun huwa lak, ba ka da abokin tarayya sai abokin tarayyar da yake naka ne, tamlikuhu wa ma malak, ka mallake shi da ka mallaki abin da ya mallaka. To kaga akwai tufka da warwara. Saboda haka sun sanya shi mamluk ne, abdan ne, makhluqan kuma sharikan lillah, kaga akwai tufka da warwara. Haka nan su ma nasara da suka sanya wani cewa juz'i ne, wani ɓangare ne na Ubangiji ta'ala, kamar yadda su ma mushrikai suka sanya wato mala'iku wani ɓangare ne na Ubangiji ta'ala, wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a innal insana lakafurun mubin. Allah ta'ala ya ce wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a, sun sanya masa wani ɓangare daga cikin bayinsa, wani bawansa ne kuma sannan wani ɓangare daga jikinsa. Ce innal insana lakafur, kai lalle dan adam mai yawan kafirci ne kuma mai bayyana kafircinsa. To idan ya kasance abin da yake cikin sammai da abin da yake ƙasa dukkan su bayan Allah ne, masu miƙa wuya ne ga Allah, kuma mallakar Ubangiji ne, shi yake kula da su, to kaga wannan ya kore wani daga cikinsu ya zamo abokin tarayya ga Allah. Duk wanda ya yarda da cewa abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa, ya yarda cewa na Allah ne, shi ya halicce su, shi ne mamallakinsu, shi yake sarrafa su yadda ya ga dama, to ya lizimce shi wajibi ya yarda da kaɗaita Allah ta'ala. In dai har ya yarda cewa sammai da ƙasa da abin da yake cikin su duk na Allah ne, mulkin Allah ne, halittar Allah ne, to babu abin da zai hana shi ya yarda cewa Ubangiji ta'ala kaɗai ya cancanta abauta ma ba wani ba. Shi yasa Allah ta'ala yake lizimta ma mushrikai wannan hujja: qul limanil ard wa man fiha in kuntum ta'lamun, sayaquluna Allah, sayaquluna lillah, qul afala tadhakkarun. Allah ta'ala ce ka ce musu da ƙasa da abin da yake cikinta gaba ɗaya na waye? Za su ce na Allah ne. Za ce afala tadhakkarun, ba za ku azantu ba? Idan har na Allah ne, to ya kuma za su zama waɗannan abubuwan da kuke bauta kuma su zama su ma alloli ne? Fuska ta biyar, faɗarsa badi'us samawat, wanda ya ƙirƙiri halittar sammai, wato ya samar da sammai, ya ƙirƙire su min ghairi misalin sabiq, ba a gurin wani ya kwaikwaya ba, ba wani yayi ya gani ba, shine ma'anar badi'. Kalmar biɗa tana nufin ka ƙirƙiro wani abin da wani bai riga ka ba, kai ka fara yi. Ubangiji ta'ala shine badi'us samawati wal ard, shi ya ƙirƙiri sammai, ya ƙirƙiri ƙasa ba tare da wani yayi ya gani ba. Wani yana daga cikin ƙarfafan hujjoji waɗanda suke Nuna koruwar jingina wa Allah ta'ala ɗa. Shi yasa a cikin suratul an'am Allah ce badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Ubangiji ta'ala ya ce badi'us samawati wal ard shine wanda ya kirkiri halittar sammai da ƙasa. Anna yakunu lahu walad, ta yaya kuma za a ce yana da ɗa? Wa lam takul lahu sahiba, alhalin ba shi da mata. Wa khalaqa kulla shay, kuma ya halicci komai da komai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma sannan shi masani ne ga dukkan komai. Ubangiji ta'ala ya zama shine badi'us samawati, to ya kuma badi'us samawati wal ard za a jingina masa da? Ta yaya wannan ta zama hujja? Abinda yasa ta zama hujja wajen korewa Allah ta'ala da shine wanda ya kirkiri sammai, ya kirkiri halittar ƙasa tare da girman su da girman ayoyin da suka kunsa, sammai da abin da ta kunsa na taurari da abin da ta kunsa rana da wata da sauran manya-manyan halittu da suke cikinta, da ƙasa da irin abin da ta kunsa na manya-manyan halittu na duwar watsu, na itatuwa, na ainihin ƙoramu da tekuna da suke cikinta. Ubangiji ya yi wannan, ya ƙirƙire su ba tare da wani ya koya masa ba, ba kuma tare da wani ya taya shi ba. To kaga in har zai iya wannan, dan menene ba zai iya ƙirƙirar wanda ba su kai waɗannan ba, wanda idan aka haɗa su da halittar sama da ƙasa su ba komai ba ne? To ya za a yi wanda ya yi wannan manya-manyan halitta gingima-gingima, ku zo ku samu wani mutum daga cikin halittarsa shi ku ware shi ku ce shi ɗan Allah ne, ba Allah ba ne, shi ɗan Allah ne ba bawa ba ne. Idan har Ubangiji ta'ala shi ya halicci sama da abin da yake cikinta, ya halicci ƙasa da abin da yake cikinta, ya ƙage ta bayan da babu ita, to babu abin da zai hana shi ya halicci, wato ya halicci bawa, ya halicci wata halittarsa ba tare da uba ba. Babu abin da zai gagare shi yayi wannan. Ba wannan ne da yasa kuka ce masa dan Allah ba. To in dai har shi ya sama da ƙasa ba kwaikwaya ba, sai kuma wannan shakhs wanda in ka haɗa halittarsa da halittar sama za ga cewa halittarsa kankanuwa ce akan halittar sama. La khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Lace halittar sammai da ƙasa ai ta fi girma sama da halittar mutane, amma mutane ba su san haka ba. To ya za a yi shi kawai saboda an halicce shi ba uba, shikenan sai a ce shi dan Allah ne? To shi yasa Allah ce badi'us samawati wal ard, shi ya kirkiri halittar sammai da ƙasa. Idan har kun fahimci haka, to kamalar ƙudurarsa da kamalar wadatarsa da kamalar rububiyarsa za ta hana ku jingina masa wato ɗa. In har kuka jingina masa ɗa, to kun kore wannan kamala ta rububiyya tashi da kamala ta ƙudurarsa. Shi yasa jingina wa Allah ɗa ba ƙaramin zagi ba ne ga Allah ta'ala. Shi yasa ya tabbata a cikin Sahih Bukhari a hadisin Abu Huraira, akwai ruwaya a hadisin Ibn Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala yana cewa shatamani abdi ibnu Adam wa ma yanbaghi lahu dhalik, wa kadhabani ibnu Adam wa ma yanbaghi lahu dhalik, amma shatmuhu iyaya fa qawluhu ittakhadha Allahu walada wa ana al-ahadu as-samad alladhi lam alid wa lam ulad wa lam yakul li kufuwan ahad, wa amma takdhibuhu iyaya fa qawluhu lan yu'idani kama bada'ani wa laysa awwalul khalqi bi ahwana min i'adatihi. Allah ta'ala yake cewa bawana yana zagina, bawana ɗan adam yana zagina kuma bai dace ya zage ni ba. Bawana ɗan adam yana ƙaryata ni kuma bai dace ya ƙaryata ni ba. Zagin da yake min ya ce ittakhadha Allahu walada, Allah yana da ɗa, tare da cewa kuma ni ne al-ahad, ɗaya tilo, as-samad, wanda kowa yake nufinsa da buƙatarsa, allazi lam alid, wanda ni ban haifa ba, wa lam ulad, ba a haife ni ba, wa lam yakul li kufuwan ahad, babu wani wanda yake tamka da ni, kuma ya ce da ni ina da ɗa. Wannan zagi ba ƙarami ba ne. Sannan ya ƙaryata ni, ƙaryata wanda yake min ya ce lan yu'idani kama bada'ani, Allah ba zai iya dawo da ni ba kamar yadda ya faru halittata. Ya ce kuma walaysa awwalul khalqi bi ahwana alayya min i'adatihi, ce halittarsa ta farko ba ta fi sauƙi ba sama da dawo da shi, ma'ana dawo da shi ta fi sauƙi. In dai har an yi shi abu, to a sake maimaita shi kuma ai ba zai zama da wahala ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa yanzuru allazina qalu ittakhadha Allahu walada, Ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Ce takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Saboda haka akwai zagi ga Ubangiji, domin akwai jingina tawaya da nakasa gare shi. Fuska ta shida, wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan ya zartar da wani al'amari, abin da Allah ta'ala yake cewa da wannan abun kasance, sai wannan abun ya kasance. Wannan ita ma hujja ce da take tabbatar da cewa Allah ta'ala bai riƙiɗa ba kamar yadda suke faɗa. Lokaci yayi, dole mu tsaya a nan. Insha Allah karatu na gaba za mu ci gaba da wannan fuska ta shida. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.